ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da saduwa a wannan masallaci mai albarka, masallacin Ihya Sunna da ke unguwar Tudun Wada a kan titin Dallato, birnin Sokoto, Najeriya, domin ci gaba da tarihin farin jeka da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam a cikin wannan littafin na Nurul Yaqin fi Sirati Sayyidil Mursalin. A yau Lahadi muna 11 ga watan 21 ga watan Rajab, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam 1447, wanda ya daidai da 11 ga watan 1 shekara ta 2026. A karatun da ya gabata muna akan gabar Gazwatul Khandak, wato yaƙin Khandak wanda aka fi sani da Gazwatul Ahzab. Mun karanta abin da ya faru, mun zo gabar alkhid'atu fil harb, wato yadda yake yaƙi ɗan zamba ne. Mun ji abubuwan da suka faru dangane da wato wannan yaƙe-yaƙen da aka yi. Sannan mun ga magana akan hazimatul Ahzab, yadda Allah maɗaukin sarki ya taimaki Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da sahabbai suka rinjaye wannan taron dangi da kafirai suka yi masu na Yahudawa da mushirikai da ƙabilu daban-daban, kusan ko sama da wato rundunar soja 10,000. To a yau za mu tashi akan Gazwatu Bani Ƙuraiza. Bayan Annabi Muhammad sallallahu da sahabbai sun gama Gazwatu Khandaq, an gama yaƙin Ahzab, Annabi sallallahu ya baro ya iso garin Madina. To me ya faru? Walamma raja alaihi salatu wassalam bi ashabihi, a lokacin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya dawo tare da sahabbansa wato daga yaƙin Ahzab, wa arada an yakhla libas al-harb, Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi nufin zai cire tufafin yaƙi. Amarahu Allah bil luhuqi bi Bani Quraiza, sai Allah ɗaukin sarki ya bashi umarni cewa kar a zauna a Madina, a kama hanya a tafi wato Banu Quraiza, hatta ya tahira ardahu min qaumin lam tu'id tanfa'u ma'ahum al-uhud. Me yasa Allah ya mai haka? Domin ya kasance wato an tsarkake garin Madina da wannan ƙasar ta jazira daga mutanen da ba su damu da alƙawali ba, ba su ɗauki alƙawali bakin komai ba. Anan malam ya nuna cewa Annabi sallallahu bayan ya dawo Madina, kafin ya cire kayansa na yaƙi Allah ya bashi wannan umarnin. Amma wannan abin da ya kawo ba shi ne yake marin jaye ba a cikin littafan sira. Kusan dukkan littafan sira sun bayyana cewa bayan manzo Allah sallallahu alaihi ya dawo har ya cire kayansa na yaƙi. Kuma wannan shine hadisin da Imam Bukhari ya ruwaito cewa ya riga ya cire kayansa na yaƙi, har wasu ma suke cewa yana wurin wanka a ɓangaren Ummu Salama. To sai mala'ika Jibril ya zo bayan manzo Allah ya fito wanka ya sa kayan gida, ya ce ya Rasulallah, Na ga ka cire kayan yaƙi. Ya ce ƙwarai kuwa. Ya ce to mu mala'iku ba mu cire namu ba, Allah ya umarce mu mu yi nan. Manzo Allah ce ina? Ya ce Banu Quraiza. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fito ya wato kwadaitar da sahabbai cewa su fita a tafi Banu Quraiza. Mala ce wala tarbutuhum almawasiq, mutanen da duk yadda kai alkawali da su to ba za su kiyaye wannan alkawalin ba, su ne Yahudawa. Wala yu'manu almuslimuna janibahum fi shidda, musulmi ba su da aminci akan cewa za su zauna da Yahudawa lamai lafiya. Kullum sun san cewa dama kawai suke nema su cutar da su, su wato karya alkawali. Faƙala li ashabihi, sai manzon Allah ya fito ce masa habbai, ana mafi sun ce lokacin sallar azhar ne. Wata ruwaya ta nuna cewa lokacin sallar azhar ne. La yusalliyanna ahadukum al-asra illa fi Bani Quraiza. Manzo Allah ya tara su ya ce man kana minkum sami'an muti'an, cikin ku duk wanda yake yana jin magana yana yin biyayya to kar ya sake yayi sallar la'asar, kar ya sake yayi sallar la'asar in ba a cikin garin Banu Quraiza ba. Kaga wannan ya tabbatar da cewa menene sallah ce ta me? Sallan azhar ce an kai. Fasaru musri'ina, sai kawai sahabbai suka je gida, kowa ya shirya aka ɗauko kayan yaƙi sai aka kama hanya. Wattabahum alaihi salatu wassalam rakiban ala himarihi. Shi ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai zauna a Madina ba, sai sa kayansa na yaƙi ya hau jakinsa sai ya bi su. Walwa'uhu bi yadi Ali ibn Abi Talib wa khalifatuhu ala al-Madina Abdullah bin Umm al-Maktum. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kafin ya bar gari sai kira Ali bin Abi Talib ya ce karɓi wannan tuta din ka je ka jagoranci yaƙi. Sai kira Abdullah ibn Umm al-Maktum ya ce kai kuma ka zama kai ne wakili a nan garin Madina, mu kuma mun kama mi, mun kama hanya sai abin da Allah ya yi. Wa kana adadul muslimina 3000. A lokacin mutane suka fita yaƙi su 3,000 ne. Mutane suka fita a Gazatul Ahzab 3,000. Ma'ana duk wanda ya je Gazatul Ahzab bai yi ƙasa ga gwiwa ba, kawai shiryawa ya mi ya kama hanya ya fita. Wa qad adraka jama'atu min al-ashab salatul asr fi at-tariq fasallaha ba'duhum hamilina amr Rasulullah sallallahu alaihi wasallam salatahu ala qasdi as-sur'a wa lam yusalliha al-akharun illa fi Bani Quraiza ba'da mudi waqtiha hamilina al-amra ala haqiqatihi wa lam yu'annif fariqan minhum. Saboda haka an kama hanya bayan azhar zuwa Banu Quraiza. Banu Quraiza wuri ne mai nisa, ba zai a tafi awa 1 ko awa 2 a kai ba. Da kuma manzo Allah ya ce kar a yi sallar lasar sai a ina? Sai a Banu Quraiza. Saboda haka sai sallah ta kama sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam akan hanya ta la'asar. Sai suka samu fahimta iri biyu. Wannan suka ce ai annabi cewa kar mu yi la'asar sai a ina? Sai a Banu Quraiza. Saboda haka abin da annabi ya faɗa shi me shi za mu yi. Wasu suka ce a'a, abin da annabi yake nufi mu yi sauri, ba yana nufin lokacin sallah ya muke yin sallah ba. A inna salata kana alal mu'minin kitaban mawquta, suka ita sallah ba a jinkirta lokacinta. Wanda suka fahimci wannan suka tsaya suka yi sallah, wanda suka fahimci wannan su kuma suka yi mi suka wuce. Wasu ruwayoyi sun nuna cewa ba su isa Banu Quraiza ba sai lokacin sallar isha'i. A lokacin suka yi la'asar, suka yi magarba, suka yi isha'i. Amma wanda suka yi sallah kan hanya ba su soki wanda suka yi sallah a Banu Quraiza ba. Wanda suka yi sallah a Banu Quraiza ba su soki wanda suka yi sallah a kan hanya ba. Shi kan shi jagoran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bai aibanta kowane ɗaya daga cikinsu ba.
Walamma ra'a Banu Qurayza jayshil muslimina alqallahu ru'aba fi qulubihim. A lokacin da sahabbai suka tinkari Banu Qurayza, sai wannan Yahudawan suka ga gungun sojojin musulmi da irin wato shirin da suka zo da shi, sai Allah ya sanya tsoro da firgici da tashin hankali a cikin zukatansu. Wa aradu at-tansila min fi'latihim al-qabiha wa hiya al-ghadr biman ahadahum waqt ash-shughul ba'du wa akhar. Ganin haka sai yasa suka yi tunanin cewa to ya za a yi su yi hila, ma'ana su nuna cewa abin da suka yi kuskure ne kuma sun yi nadama. To amma alƙalimin ya riga mi ya riga ya bushe. Walakin anna lahum zalik wa qad thabata lil muslimina gadrihim. Ta yaya musulmi za su yadda da su alhali ya tabbata ta hanyar da ba shakka ba kokonto cewa sun yi dara al'ummar musulmi sun haɗa kai da Yahudawan Madina da kuma wato sauran mushrikai na Larabawa an yaƙi annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Falamma ra'aw dhalika tahassanu bi husunihim wa hasarahum almuslimuna 25 laila. Da suka ga wannan wato tawaga ta sojojin musulmi, rundunoni ta ko'ina, to sai suka rasa meye mafita. Sai suka ga cewa akwai abin da ya kamata shine su yi zaman su a cikin gidajensu, kar su fita balantana a yi yaƙi. Sai kowa ya koma cikin gidan shi ya shige, ba su fito balantana a yi yaƙi. To ganin haka sai musulmi suka yi shawarar to abin da ya kamata a yi musu hasar, a zagaye su, a killace su, a hana su fita ko'ina. Idan ana so a ga kama gahiya tana cikin rami, ya ake mata? Eh, akwai hanyoyi da yawa. Ana iya wani abu da zai mi a zuba ruwa sai su koro ta. To yanzu ba sai an zuba masu ruwa ba. Ɗana yana da buƙatar mi ya ci, ya sha, ya fita, ya walwala, ya kaza. In ka ji abincin yau, gobe, jibi, aka yi sati, ya za ka yi? Akwai matsala. Tare da cewa suna tanadi na abinci mai yawa da kayan bukatu, suna da su masu yawa. To amma dai al'ummar musulmi suka ga cewa babu hanya face me su wato yi musu su yi musu ƙawanya, su zagaye, su hana su fita ko ina. Falamma ra'aw alla manasa min al-harb wa annahum in istamarru ala dhalika matu ju'an. A lokacin da suka yi tsammanin abun zai wuce kankanin lokaci, yau ne, gobe ne, jibi ne, gata ne, sati ya zagayo, an yi kwana 10, an yi sati 2, ce kai, in fa muka yi wasa za mu mutu da yunwa a cikin gidajenmu. Suka ga ba wata mafita, saboda an yi masu ƙawainiya tsawon kwanaki 25 ba sa fita ko'ina. Wasu ruwayoyi na tarihi sun nuna cewa bayan yawan kwanakin da aka yi, ba shi kaɗai yasa suka wato nemi bayar da kai ba, domin sun yi tanadin abubuwan bukatunsu da yawa. Ganin an kwana 25 ba wani shirin su fito a yaƙi, kun ba shirin su bayar da kansu su yi saranda. To sai na Ali bin Abi Talib da Abdullahi bin Zubair da Zubair bin Awam sai suka fito. Sai na Aliyu ya ce, ya ku al'umma, ni fa yanzu ba zan bar wurin nan ba sai na ji irin kamshin abin da Hamza ya ji, shine nami aljanna, sai ya yi shahada. To jin wannan labarin ya isa musu cewa fa yanzu a cikin gidajensu za a dira musu. To sai suka fahimci cewa dole su fito su wato nemi mafita ko kuma su yi saranda. Saboda haka A wannan lokacin talabu minal muslimina an yanzilu ala ma nazala alaihi banu nadir min aljala bil amwali wa tarku silah. Kafin haka, yadda surayen tarihi suka nuna shine akwai shugabansu Ka'ab bin Asad. Ana zuwa aka zagaye su kwana ɗaya, biyu, uku, sai ya tara su, ya ce, bari in gaya muku wata magana ta gaskiya. Ba ku da mafita sai ɗayan abubuwa guda uku. Abu na farko shine ku miƙa waya ga Muhammadu da sahabai sallam, ku musulunta, domin ni da ku mun tabbatar da cewa shi manzon Allah ne, kuma shi ne manzon da Allah ya aiko, shi ne sifofin suke a cikin littafinmu. Suka kawai mu miƙa waya mu yi imani da abin da ya zo da shi. Idan kun ba ku yarda da wannan ba, shawara ta biyu to shine yanzu maimakon mu bari su kashe mu, to mu kashe kanmu da kanmu. Dama banu dare aka yi musu yuhribuna buyutahum bi aidihim wa aidil mu'minin. Ce to abin da ya kamata shi yanzu mu kashe 'ya'yanmu da matanmu. Idan muka yi haka to sai mu fita, sun tabbatar da cewa yanzu mun yi saranda, tana yawa abin ya zo mana da sauƙi. Idan kuma ba ku yarda da wannan ba, to shawara ta uku shine ku bari ranar Asabar, tun da mu muna yin tabarruki da ranar Asabar. Su Yahudawa kenan suna girmata, suna ganin duk abin da suke ranar Asabar to akwai mi, akwai nasara a ciki. To ku bari ranar Asabar kawai ba zato ba tsammani mu kai Muhammadu sahabbansa farmaki, duk abin da zai faru ya faru. Satin farko aka yi wannan, wannan ya kalli wannan, wannan ya kalli wannan, suka ce gaskiya mu wannan shawarar duka uku ba wadda za mu iya ɗauka, ba wadda ta yi mana ciki. To ka san Hausa sun ce in ka ga bera ya haɗa wuta, abin da ya koro shi ya fi mi, ya fi wuta zafi. To da suka ji wuta suka ji matsuwa, to shine sai suka nemi mi cewa bari a zo a yi sulhu. Talabu min muslimina an yanzilu ala ma naza alaihi banu nadir min aljala bi amwalihim wa tarku silah. Sai suka aika wato wakilai to a ji a samu Muhammadu da sahabbansa sallallahu alaihi wasallam, a gaya mai cewa su dai yanzu sun yi saranda, ba su iyawa, sun miƙa wuya, amma don Allah abin da suke so shine a yi musu yadda aka yi wa Yahudawan Banu Nadir. Dama kun san Madina Yahudawa iri biyu ne ko? Akwai Banu Nadir, akwai mi Banu Quraiza. Banu Nadir su ne hulafa'u na mi Al-Khazraj, su kuma su ne hulafa'u na Al-Aus. Ce to yadda aka yi wa 'yancan, aka yadda su ɗauki su ba da dukiyoyinsu, su aji makamai, amma su kwashi kayayyakinsu na bukatu, kowa an ba shi dama yami raƙumi ɗaya, abin da ya rage kuma ya zama ganima. Ce to mu ma muna buƙatar a yi mana irin wannan. Falam ya kabar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ce a'a, ina ko da wasa haka ba zai yi ba. Sai suka ƙara turo wakilai, fatalabu an yajlu bi anfusihim min ghairi malin wala silah. Suka ce to shikenan, yanzu mu abin da muke so shine mu fita hannu biyu, komi ma ba sai mun ɗauka ba. Falam yarda aidan, manzo Allah ce a'a, ku je ku ga musu cewa wannan ma ban mu yarda da shi ba. Bal qala la budda min an-nuzul war rida bima yahkumu alaihim. Manzo Allah ce ka je ku je ku gaya musu cewa kar ma su ƙara turo wani sako, hanya ɗaya ce, Shi ne a kansu sun yadda da shi. Khairan kana aw sharran, duk yadda abin zai zama masu, mai sauƙi ne ko mai tsanani. Faƙalu lahu arsil lana Aba Lubaba nastashiruhu. Sai suka ƙara tura wakilai su ce a daidai a ba Muhammadu haƙuri sallallahu alaihi wasallam, cewa mun ji, amma muna neman alfarma ɗaya, a ba mu sahabi Abu Lubaba, za mu yi shawara da shi. Wa kana ausiyya min hulafa Bani Quraiza, shi kuma yana daga cikin wato al'aus, wanda su ne suke da ƙawance da Banu Quraiza, yadda Khazraj suke da ƙawance da mi Banu Nadir. Lahu bainahum aulad wa amwal. Bayan yana suna da ƙawance da wato Aus, to sannan kuma shi yana da dangi, 'ya'ya da kuma dukiyoyi wurinsu. Saka suna ga zai ba su shawara mai sauƙi wadda za ta fidda su. Falamma tawajjaha alaihim istasharu fi nuzul ala hukumar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sai manzo Allah ce to babu komai, an yadda za a tura musu Abu Lubaba. Sai manzo Allah ya tura musu Abu Lubaba. A lokacin da Abu Lubaba ya isa wurinsu, nan mala ce sai me? Sai suka nemi shawararsa. Littafan tarihi da yawa sun bayyana cewa yana isa sai manyansu suka tarbe shi da girmamawa. Ɓangaren nan ga mata ga yara, su suka zo kawai suna tunkar shi, Abu Lubaba, suna kuka, ka cece mu, kai mana arziki, suna ta kuka, ga yara ga mata. Me zai faru da shi? Tausayi. Zuciyar shi ta kare, tausayi ya kama shi, jikin shi ya sanyi. Suka ce to kaji abinda mutumin ko ya ce, Muhammadu sallallahu alaihi wasallam bai yarda da komai ba sai mu sauka akan hukuncinsa. Me ka gani, me shawararka? Faƙalar lahum inzilu. Sai ce ni shawarata shine ku yadda cewa kun yadda da hukuncin waye? Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya daidai ko bai daidai ba? Amma sai shaidan ya jefa wani abu a ransa. Wa aw ma bi yadihi ila halqihi yuridu anna al-hukm azab. Yana gaya musu haka sai dan ya ishara da hannunsa, ya haka hannunsa ya nuna mi makogaro. Me yake ga makogaro? Ya ce amma fa ku sani hukuncin shi ne manzo Allah duk kashe ku zai yi. To wannan abin da ya faɗa tamkar ya ɗauko sirri ne na musulmai ya gaya musu. Wai ƙulu Abu Lubaba yana faɗan wannan na ma'ala ce fa'alhamaha fujuraha wa taqwaha. In ɗan adam ya yi abu, akwai wani alam a ran shi da zai nuna mai cewa abin yana da kyau ko baya da kyau. Yana yin wannan sai Abu Lubaba ce lam abaraha mawqifi hatta alimtu anni khittu Allah wa rasula. Yace ban bar wannan gurin ba sai da raina ya gaya min, na ji a jikina cewa fa na yaudar Allah da manzon Allah. Fa nazala min indihim qasid al-madina khajalan min maqamati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sakatin daga can yake ganin cewa ni shi yanzu ba zai iya yin ido biyu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Matsayinsa na musulmi mu'mini sahabi, har ya ɗauki wannan magana ya gaya masu, sai gaba zai iya ido biyu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba zai ma iya komawa wurin sojoji ba. Kawai daga nan sai zaɓi hanya sai yi garin Madina. Yana zuwa Madina, wa rabada nafsahu fi sariyatin min sawari almasjid. Yana zuwa ya ce matarsa ke, ya ce samu man igiya. Tana samu igiya sai ya shiga masallacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya samu wani gimshiki sai ɗaura kanshi.
Ya ce hatta ya ƙadiyar Allahu fihi amrahu. Ya ce kin gani nan wurin ba zan kwance kaina ba har sai Allah ya hukunci a kaina. Ni na san na ya taɓargaza, an samu matsala. Walamma sa'alahu alaihi salatu wassalam akhbara bi annahu fa'ala, akhbara bima fa'ala. A lokacin da manzo Allah sun ce, ina Abu Lubaba, ban gan shi ba har yanzu. Da ce ya manzo Allah, Abu Lubaba ya yi kasassaba. Me yayi? Aka ce kaji abin da ya faɗa ai. To yanzu yana ina? Ce ai ya ce baya iya dawo ido biyu da kai, ya wuce Madina. Faƙala, sai manzo Allah ya ce amma law ja'ani lastakfartu lahu. Manzo Allah ce amma da ya dawo nan wurin ya gaya mana ga abin da yayi, da nan na nema mai Allah ya gafarta masa, da an wuce nan wurin shikenan. Amma wa qad fa'ala ma fa'ala fa natrukuhu hatta yaqdi Allahu fihi. Yace amma tunda har yayi wannan kasassaba din kuma ya zaɓin makansa ya koma Madina sai Allah mai hukunci, to na bashi da hukuncin Allah, sai Allah ya mai hukunci akan shi. Thumma inna bani Qurayza lamma lam yarau budda min an-nuzul ala hukm Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fa'alu. Da suka ji labarin cewa kisa ne, suka tsaya suna rabon ido, suka fahimci fa ba wata mafita in ba wannan ba, dole sai da mi hukuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kawai sai suka ce, suka aika sako suka ce shikenan manzon Allah, mun yadda za mu sauka akan hukuncinka. To sun yadda ayyaya fa'amar bi rijalihim fa kunnifu فجاءه رجال من الأوس وسألوه أن يعاملهم كما عامل بنو قينقاع خلفاء إخوانهم الخزرج فقال لهم. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce to shikenan ku yi saranda. Duk suka yi saranda. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sanya aka je da inkwa. Tun wannan zamanin akwai inkwa, an ka je da ita. Duk wani wanda yake namiji ne ya isa ya fita yaƙi balagagge, aka sa mai inkwa. Da an sama inkwa wurin yaƙi akwai wani abu, shi kenan an gama da mutum. Duk aka bi su baki ɗaya aka sanya musu inkwa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sanya Muhammad bin Maslama, ya ce ka kasance kai ne in charge na kula da wannan abin baki ɗaya, ka tabbatar da ba wani mutum ɗaya da ya rage, kowa an riga an yi mai an sanya mai yankwa. Bayan an yi wannan, sai waɗansu sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam daga cikin Aus suka zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suka ce ya Rasulullah, muna neman alfarma, wa'annan mutanen namu khulafa'u namu, tunda ƙawance muke da su, muna su a yi masu alfarma yadda aka yi wa Banu Qainuqa, su ne Banu Nadir, su ma a yi musu irin wannan alfarma ɗin. Faƙala sai manzo Allah ce musu ala yurdikum an yahkum fihim rajulun minkum? Sai manzo Allah ce to na ji ba matsala, amma dai yanzu kun amince kun gamsu a zaɓi wani ɗaya daga cikin ku kansa shine zai faɗi hukuncin da za a yi musu? Suka ce na'am ya Rasulullah, eh manzon Allah mun amince yayi. Suna so a musu mi sassauci, da kuma sai aka ce ɗaya daga cikinsu za a sa ya musu hukunci, ba ta zo gidan sauƙi ba? Ka ce to sun yadda. Sai manzo Allah ce to shikenan ku zaɓi a cikin kuwa zai musu hukunci. Eh? Ba sauƙi ya riga zo ba? A cikin naku ma ba shi zai ba da ba, ku zaɓi wa kuke so. Waqtaru sayyidahum Sa'ad bin Mu'az. Sai suka ce mun zaɓi shugabanmu shine Sa'ad bin Mu'az. Sa'ad bin Mu'az a cikin al'ansar matsayinsa kamar matsayin Abubakar ne a cikin almuhajiruna. Darajarsa da matsayinsa da yadda ake girma shi da dattakonsa.
Alladhi kana jarihan min as-sahm allazi usiba bihi fil khandaq. Shi Sa'ad bin Mu'az bai ma zo Banu Quraiza ba, saboda me? A Ahzab da an kai an riga an ji mai rauni, baya iya fitowa. Yana can ma masallacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam an kwantar da shi ana kulawa da lafiyarsa. Wa kana muqiman bi khaymatin fil masjid, ya kasance yana can an samu mai gado a masallacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mu'iddan li mu'alajati aljurha, wanda aka yi tanadi domin kulawa da marasa lafiya. A lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam masallaci nan ake sallah, nan ne makaranta, nan ne kotu, nan ne asibiti, duk abubuwa a masallaci ake yi. Kowane ɓangare sai a ware, a yi kaza, a yi kaza, a yi kaza. To yana can ana kula da me? Da lafiyarsa. Fa arsala alaihi salatu wassalam man ya'ti bihi fa hamaluhu ala himarihi. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wane da wane ku je ku zo man da Sa'ad bin Mu'az. Me yake nuna ma cewa mutum ne mai daraja da ɗaukaka? Ba suna da abubuwan hawa ba? Suna da su. Sai manzo Allah ya ce ku je ga jakina, ku je ku ɗauko su da shi. Gwamna ne ya aika a zo da mutum, sai ya ba da motar shi da escort da komi. Ka san magana ta mi? Magana ta girma. Waltaffa alaihi jama'atu min al-aws yaquluna lahu ahsin fi mawalik ala tara ma fu'ila Ubay fi mawalihi. A lokacin da aka je an ka zo da shi, sai ga wasu daga cikin Aus suna marhaban lale da shi, suna cewa ya Sa'ad, ka kyautata akan wannan mutanen da muke kawance da su, baka ga yadda aka yi Banu Nadir ba? To su ma a yi musu irin wannan. Faƙala radiyallahu anhu laqad ana li Sa'adin Allah ta'khuzahu fillahi lawmata la'im. Suna ta magana bai ce musu komai ba, sai can ya ce ku saurara ku ji, lokaci ya yi ga Sa'adu kar ya ji tsoron zargin mai zargi akan hukuncin Allah. Suka ni yanzu ba wani abu da zan saurara, abinda na ga ya yi daidai da addini shine zan yi. Saboda haka walamma aqbala ala rasulullah sallallahu alaihi wasallam ashabi wa hum julus, sai ga Sa'ad an tinkaro manzo Allah sallallahu da sahabbai tare da shi, yana akan wannan raƙumin, yana akan wannan jakin, manzo Allah yana zaune shi da sahabbai. Qala alaihi salatu sai manzo Allah ce qumu ila sayyidikum fa anziluhu. Sai manzo Allah ce ku tashi, ga shugaban ku can ya zo, ku sauko da shi. Dama wannan hadisin ake ta magana akan tashi ga shugabanni go? To zahirin hadisin dama ga manzo Allah ce mi fa anziluhu, shi mara lafiya ne, ku tashi ku je ku ɗauko shi ku sauko da shi akan abin nan, ba ku tashi ku je ku girmama shi saboda me girmamawa ba, a'a. Fa fa'alu, sai suka tashi, wa qalu lahu, suka ce inna rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qad wallaka amra mawalik litahkuma fihim. Yace ya Sa'ad, manzon Allah ya zaɓe ka cewa kai ne za ka yi hukunci akan wa'annan abokanin ƙawancenmu. Wa ƙala alaikum ahdullahi wa mithaqahu. Sai ce yanzu ni ina so ku san wani abu, ku yi man alƙawali tsakaninku da Allah anil hukuma kama hakamtu, cewa duk abin da na yanke na hukunci kun yadda ba ku da ja. Faƙalu na'am, suka ce wallahi ba mu da ja, mun yadda, dama mu muka nema kuma mu muka zaɓe ka. Faltafata ila rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa qala alaikum ahadullah wa mithaqahu anna al-hukm kama hakamtu. Sai ya juya wajen manzo Allah sallallahu da sahabbai, ya ce hukuncin da na yi kowa ya yarda da shi. Faƙalu wa huwa gadun, ina yake? A ina wurin yake? Faltafata Sa'ad Wa qalu lahu rasulullah ko wa qala lahu rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ihkum fihim ya Sa'ad. Sai manzo Allah ce, ya kai Sa'ad, kai hukunci a kansu. Faltafata Sa'ad li nahiyati allati laysa fiha rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa qala, alaikum ahadullahi wa mithaquhu. Sai Sa'ad ya juya ɓangaren da ba nan ne manzon Allah yake ba, sai ce, ina haɗa ku da girman Allah, ku yi man alƙawali, duk hukuncin da na yi kun yarda da shi. Su ake gaya ma wannan? Su almawali. Sai suka ce lalle sun yarda da shi. Su ake gaya ma wannan? Aus, waɗanda suna so a yi mai a sassauta hukunci. Ƙalu na'am, suka ce tabbas mun yadda. Faltafata ila jihatar latifiya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai juyo wurin da manzo Allah sallallahu alaihi tare da sahabbai. Wa qala, sai ce, wa ala man huna kadhalik? Sai ce, yanzu kuma kun yadda? Su can me ya ce masu? Ina haɗa ku da Allah, ku yi man alƙawali. Amma nan sai ce mi, wa ala man huna kadhalik? Kuma kun amince da haka? Wa huwa gaddun tarfaihi ijlalan wa ta'ziman li rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yana wato dan kawar da idonsa saboda girmamawa da mutunta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Faqalu na'am, sahabbai suka ce ƙwarai ko mun amince. Faqala, fa inni ahkumu an taqtulu rijala wa tasbu nisa wa dhurriya. Faqala alayhi salatu wassalam, laqad hakamta fihim bi hukmillahi ya Sa'ad min fawqi sab'i samawat, a cikin wata ruwaya. Bayan duk an yadda, sai Sa'ad ya tsaya ya kalle su, sai ce, to ni hukuncin da zan yi shine duk wani namiji mai ƙarfi wanda ya fita yaƙi ya bakunci lahira, a kashe shi. Su kuma mata da yara da dukiyoyi su zama ganima. Yana faɗan wannan sai ido ya rena fata. Sai manzo Allah ce, ya Sa'ad, ka yi masu hukunci da hukuncin da shi ne dama Allah ya daga can sama, dama shi ne hukuncin da Allah ya ce yi. Li'anna hadha jaza'ul kha'in al-ghadir. Me yasa aka yi musu wannan hukuncin mai tsanani? Domin shine sakamakon mayaudari mai cin amana. Banu Ƙuraiza ko a cikin Yahudawa sun fi kowa nuna ƙiyayya ga Annabi Muhammad da sahabbai, sun fi kowa ɗaukan matakai na cin amana da yaudara ga Annabi da sahabbai. Da shi yasa sai aka yi musu hukunci mai tsanani. Wannan kuma dama ɗabi'a ce ta Yahudawa. Allah ya gaya mana ko, walan tarda ankal yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum latajidanna ashadda an-nasi adawatan lillazina amanu al-yahuda. Duk a duniya ba wanda ya fi kowa ƙiyayya da musulmi kamar Yahudawa. Tana yawa ne ce kai, amma dai an yi musu hukunci mai tsanani. Wannan shine hukuncin kowace daula, kowace gwamnati a da da a yanzu. Duk in ka kalli dokokin dukkanin ƙasashen Turawa, ƙasashen ina, ƙasashen mai, duk wanda yake mayaudari ne mai cin amana, to wannan shine hukuncin da ake yi mai. Domin kowace ƙasa a duniya ba abin da ta haɗa akan irin cin amanar ƙasa. Cin amanar ƙasa dokar ce kawai kisa ne a ko'ina. Sun ma'amara bitanfizil hukum fa nufiza alaihim. Sai manzo Allah sallallahu alaihi ya ce wannan hukuncin da Sa'ad yayi a zartar da shi zuwa gare su. Suna ina? Ga su can da mi da yankwa. Akwai wurin gudu, akwai mafita. To shine lokacin waye shugaban jagoran? Muhammad bin Maslama. Yana suna ƙarƙashin wato hukuncin da ya ce a wato wannan A baitu Haris imratu min Bani Najjar, a je da su gidan Haris, gidan wato Banu Najjar. Wuri ne babba wanda yake da haraba. Sannan ya ce to duk a tafi da su wurin a tattara su. Sai aka jagoranta kamar yadda ake jagorantar shanu, sai suka tafi gurin. Bayan sun tafi, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to a je a gina khandaq, a gina ramu manya. Aka je aka gina ramu manya inda ba sa gani. Bayan an gama ginawa, sai aka ba shugaban umarni cewa to yanzu a ɗauke su batch batch, a yi musu group group, a tafi a kashe su. A lokacin mazaje masu ƙarfi mutum 600 ne, sai a ja mutum 50 sai a tafi da su. Da an je handa kawai sai a sa takobi a sare wayan mutum, sai a jefa shi rami. An gama da waɗannan, sai a dawo sai a ɗauki waɗansu. An yi ɗaya, biyu, sai suka ce ma Ka'ab bin Asad, ce wai ranka ya daɗe, me yake faruwa ne? Mun ga an ba a dawowa. Sai ce a wai ku har yanzu ku fahimta ba? Ai abin da na gaya muku tun farko shine yake faruwa. Ai duk wanda ya tafi to daga can lahira yake wucewa. Ka san mutuwa ma in aka gaya ma za ka mutu ta yi matsala. In dai ba kai musulmi ne wanda kake son kai shahada ba, kana ƙarfin iman sai ce to a ban lokacin yin sallah raka'a biyu, dan kai ba mutuwa kake tunani ba. Amma shi an ne da an ce mai zai mutu, to sai fara mutuwar zuci kafin me, kafin ma mutuwar ta zo. Saboda haka haka aka dinga yi, sai da aka yi me, aka kashe su baki ɗaya. Yanzu me ya rage? Mata da ƙananan yara maza. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to yanzu abin da za a yi, su wannan matasan a je duk wanda aka gani yana da gashin hamuce, to shi ma ya bi hanyarsu ya isa lahira. Ya mi kenan? Ya balaga. Wanda kun baya da shi, shi kenan a ƙyale shi. To haka aka yi, aka ci gaba wato da kashe masu wanda suka balaga cikinsu. A cikin wanda ba su balaga ba akwai Atiyatu Alqurazi. Shi ana zo aka duba shi aka cewa mi sai ya tsira. Daga baya kuma ya zama musulmi, ya zama sahabi, musuluncin sai ya kyau. To sai mata da yara da mi da dukiyoyi. A nan wurin an kashe mata guda biyu. Mata biyu aka kashe, a mace ɗaya aka kashe. Saboda me? Ita ce a lokacin da aka yi yaƙin Ahzab ta ɗauki kibiya ta halbi wani sahabi. An riƙe ta, sai aka tsamo ta cikin matan, aka yi mi, aka kashe ta. Saboda haka haka aka yi, aka gama da me, aka gama da wato al'amarin Banu Ƙuraiza. A cikin wanda aka kashe akwai manyan jagororin kafurci guda biyu. Akwai Huyay bin Akhtab, wanda yake shine shugaban Banu Nadir, Banu Qainuqa, wanda wancan karon aka fitar da su. Akwai shi Ka'ab ibn Asad, wanda ke shine shugaban mi Banu Quraiza. Shi Huyay bin Akhtab shine Ibrahim ba kumanta ba, lokacin za a gazotul Ahzab ya zo ya samu Ka'ab, ya yi ƙoƙarin gamsar da shi cewa lalle ya zo a haɗa kai, yanzu fa an zo ƙarshen Muhammadu, shi kenan da an wannan yaƙin an gama da shi, kowa ya zauna lafiya. Ka'ab ya ce mai a'a, ni kai ban yadda da kai ba, kai ba mutumin kirki ba ne, kuma mayaudari ne.
Muhammadu da ka gani, tun da ya alkawali da mu bai walwala alkawali ko ɗaya ba, bai taɓa munana mana mu'amala ba, kuma yana mana 19 ta arziki, sauka mu ba za mu walwala alkawali ba. Ya matsa mai ce ni matsala ta kai shedan ne, in ka samu tun gaba sai ka ga bayansa. To haka aka yi kuma sai daga bayan Ka'ab ya yadda cewa a haɗa kai da shi, aka haɗa kai da shi. A wancan yaƙin da aka yi na Ahzab, mun san cewa an yi mai an kama mata ko? Safiyatu bintu Huyay ita ce ta faɗa wajen wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yanta ta, yasa dalilin aka yanta mi dukkanin matan da aka kama a gurin. To yanzu wannan kun babanta ne, kuma ga ɗiyarsa gidan waye? Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aka kamo shi za a kashe shi, suka yi ido da manzo Allah. Manzo Allah ya ji kunyarsa, ya kalli idon manzon Allah ba kunya ba tsoron Allah, ya ce Muhammadu, ya ce ya ce ban taɓa nadama akan abin da na yi ba, ni namiji ne ba mace ba. Yana faɗa haka nan sai kawar da idon kasa a kansa, sai aka yi mi kawai sai aka ya isa lahira. To shi ma Ka'ab haka aka yi da shi ya isa lahira, saboda mi sun nuna rashin alkawali da kuma wato rashin mutunta abin da aka yi da su na zamantakewa. Mala ce fakanat 1500 saif, abin da aka samu a gurinsu an samu takobi 1500, sannan kuma an samu dir. Dir shine kamar yanzu ka ce motar yaƙi wadda bullet proof, to shine lokacin ake sa in mutum ya sanya shi, duk yadda ka halbo kibiya ko ka buga mai takobi ko ka kai mai sara, to ba zai baya ji. An samu guda 300 wannan lokacin. Sannan an samu alfairum ram, an samu kibiya kwari da baka ta halbi guda 2000, sannan an samu turus guda 500. Wa wujida asasan kasiran wa aniyatun wa ajmalan nawadih, an samu kayan alatu na abubuwan gidaje masu yawa, an samu raƙumma da wato dabbobi masu ɗimbin yawa a wannan lokacin. Wa shiyahan, an samu ƙananan dabbobi, tumaki da awaki masu ɗimbin yawa matsayin wato ganima. Fa khammasa zalika kulluhu ma'an nahal wasabi lirrajil thuluthul alfaris. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ɗauki wato khumus, kuma afa Allahu ala rasulihi. To dama wannan shine khumus, duk abin da aka je ba a yaƙi ba, to 1/5 na Allah ne da manzo Allah. Manzo Allah zai ɗauka ya abin da ya ga dama da shi. Sai manzo Allah ya ɗauki 1/5 na wannan dukiya ɗin, sai sa aka raba. Ya ake raba idan an je yaƙi? Wanda ya tafi ƙasa a bashi mai kaso ɗaya, mai abin hawa a bashi biyu. To amma anan sai manzo Allah ya ce yanzu uku za a yi. Wanda ya tafi ƙasa kaso ɗaya za a bashi, mai abin hawa kaso uku za a bashi, biyu na abin hawansa, ɗaya nashi. To haka aka yi. Waɗanda sa allati yumridnal aljurha, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce ina matan da suka zo domin su kula da lafiya ta mutane? To ya ce shi manzo Allah ya ce to a basu. Wajid fil ganimati jirar al-khamr fa uriqat, a cikin ganima an samu wato wuraren da aka tara giya, tuluna da abubuwa daban-daban. Manzo Allah ce a zubar da wannan giya din. Wa ba ta mama hadal amr in fajara jarh Sa'ad bin Mu'az famata radiyallahu anhu wa ardahu. Bayan duk an gama wannan, an raba, an gama rabon ganima, sai kawai ciwo ya taso ma Sa'ad bin Mu'az. Yana ina? A masallaci ana jinyarsa. Kawai sai aka riƙa ganin amai, jini yana tahowa. Me yake fara? Ce Sa'ad ne. Ashe lokaci yayi, sai Allah ya karɓi Abun sai kuma zuwa gare shi. Malace kana fil ansar ka Abi Bakar fil muhajirin. Shi Sa'ad matsayinsa a cikin al'ansar kamar matsayin Abubakar ne a cikin almuhajirun. Wa qad kana lahu al-azmu thabit fi jami'il mashahid allati taqaddamat al-khandaq wal khandaq. Shi Sa'ad duk inda aka fita yaƙi to za ka same shi gwarzo ne, jarumi, yana tabbata, baya da ja da baya ko kaɗan, har yaƙin Khandaq da an kai. Kana alaihi salatu wassalam yuhibbuhu kathiran wa yubashshiruhu bil jannati ala azimi a'malihi. Manzon Allah yana son Sa'ad ƙwarai da gaske, nuna mai so da ƙauna, kuma manzon Allah yana mai bishara da aljanna saboda me? Irin manyan ayyukan alkhairi da Sa'ad yake yi, radiyallahu anhu. To menene ya faru? Yanzu mun baro Abu Lubaba yana ina? Yana masallaci, yana mi? Yana ɗarme. To me ya faru da shi? In mun zo sati mai zuwa za mu ji insha Allahu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.